Ramadan. Kuma lokacin da annabi ya fi yawaita ayyuka na alkhairi shine a cikin watan Ramadana. Hina yalqahu Jibrilu, lokacin da Jibrilu yake haɗuwa tare da annabi, wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan. Tare da cewa Jibril ya kasance yana haɗuwa tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane dare na ainihin cikin watan Ramadan. Fayyudarisuhu alqur'ana, sai ya zan nemi annabi darasin alqur'ani. Shine Abdullahi bin Abbas yake fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Yace wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyauta ta alkhairi bisa ga iska wanda ake aikowa. Mun san iska yakan zo mana da bushara ta ruwan sama ko? Wanda da shi ne ake ma iya amfani a gane cewa gobe ko jibi ko gata za a yi ruwa. To iska yana tafe tare da alkhairi na ruwan sama, wanda duniya tana rayuwa ne saboda ruwan sama. To annabi ya fi ruwan sama alkhairi, musamman ma a cikin watan Ramadana, wanda wannan ya kasance abin kwaikwayo gare mu, abin lura gare mu. Amma ya abin takaici, sai gashi mu kuma a yau musulmi mun waye gari mun fi tsananin shari, fitinar mu da sharrin mu ya fi yawa a cikin watan Ramadana bisa ga kowane wata. Wata ne da ake so a sauƙaƙa ma al'ummar musulmi, amma akasin haka yakan faru. A duk lokacin da aka ce ga Ramadana nan ya gabato, watan alkhairi, watan da aka saukar da alƙur'ani a ciki, watan da yake da wannan yinin na saukar alƙur'ani, Lailatul Qadri, wanda a cikin shi ne fa Allah yake budget. Za a tabbatar da wanda zai kai shekarar baɗi, da wanda zai kai wata 2 nan gaba ya mutu, da wanda wata 3, da wanda wata 4. Haka ne a cikin wannan ainihin ranan ne, ko in ce cikin wannan daren ne na Lailatul Qadri ake rubuta komai. Idan an rubuta ka cikin masu arziki, ba mamaki kai mai gadin masallaci ne, fama tun da dai har Allah ya saka cikin manya-manyan masu dukiya, masu duniya a cikin wannan daren, to ba za a cimma shekara ta baɗi ba face sai ka waye gari kana cikin manya-manyan mutane waɗanda ake mafada. Ba mamaki daga gadin masallaci zuwa government house, ba mamaki daga gadin masallaci zuwa ga presidential villa. Haka al'amarin Allah yake. To bisa ga wannan, wannan dare ne wanda yake mai matuƙar girma, mai matuƙar muhimmanci, wanda ya kamata a ce musulmi mun girmama wannan watan. To amma kuma sai gashi mun wulaƙantar da watan. 'Yan kasuwanmu babu lokacin da fitinar su take tashi face idan aka ce watan Ramadana ya ainihin kunna kai. Da an ce an kusa watan Ramadana, duka abin da kake saye a can da ₦1000, to yanzu za ka sai shi 2,200 ko da 300. Wannan ƙarin, 'yan uwa musulmi, ƙari na mene ne? Ƙari ne na ƙiyayya da watan Ramadana, ko kuma ƙari ne na ƙiyayya da muminai? Muminai waɗanda suka yi ne da yunwa domin Allah kurum, marece yayi suna neman abin da za su ci. Abincin nan an ƙara mushi tsada ba don komai ba sai don kawai a ƙara matsar da su. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka, 'yan uwa musulmi, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A daidai lokacin da arna waɗanda ba su bisa ga shari'a, ba su bisa tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ba su tare da irin su As-Siddiqul Akbar, ba su tare da irin su Al-Faruq, mutane waɗanda aikin alkhairi kullum shine himmarsu. A kullum suka wayi gari aikin alkhairi suke nema, ina ne aikin alkhairi yake? Suka aikata ayyuka na alkhairi, suka sauƙaƙa ma musulmi. Dukiyar Abubakar As-Siddiq ta kasance baitul mali ta musulmi. Duk wani abu da zai kawo sauƙi ga addinin musulunci, duk wani abu da zai kawo sauƙi ga al'ummar musulmi, to da dukiyar Abubakar As-Siddiq ake yin shi. Haka ma ga Usman bin Affan, wanda duk abin da muminai suka rasa, in dai dukiya na sawo shi, to zai yi amfani da dukiyar shi ya sauya kama musulmi. To irin waɗannan mazaizan Kirista ba su tare da su.
Mu muke tare da su, kuma sunayensu ma muke sa ma kanmu da 'ya'yanmu. To amma kuma gashi ba mu yi halinsu ba. Kirista su ne suka yi halinsu. A lokacin Christmas suna yin wani abu da ake kira Christmas discount. Abin da ake sayarwa ₦1000 sai a mayar da shi 800. Kai, akwai lokacin da ma discount ɗin yake girmama, wasu kayayyaki ma a riƙa bayar da su tamkar kyauta. Sai ka zo abin ₦20,000 sai a maka bonanza, a ce ka kawo ₦5,000 gare shi. Da yaƙin ƙasashen Yahudawa ana yi haka ma har cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. To amma mu musulmi, ga watan Lailatul Qadr ya shigo, watan da aka saukar da Alƙur'ani, watan da a cikin shi ne Allah yake bajet na shekara. Irin wannan watan mai albarka, irin wannan watan mai daraja, a ce wai a cikin shi ne za mu wayi gari nan ne sharrin mu yake ƙaruwa. To idan mun ƙara ma abinci tsada da sauran kayayyakin buƙata, shin wa muka matsar? Arna ne muke matsarwa ko ku musulmi? Idan ku musulmi muke matsarwa, mu tuna fa da Allah madaukakin sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani: innal ladzina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat. Inna adatu taukidin ce, cewa tabbas babu ko shakka, bi kulli tahqiqin, allazina fatanul mu'minina wal mu'minat, waɗannan da suke fitinuwar mu'minai maza da mu'minai mata. Duk da yake ayar ta sauko ne akan waɗanda suke ƙona mu'minai ko a ƙasar Yaman, mutumin nan da yake shine Allah. Mun san kissa shi mai tsawo wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kissa ta Rabbul Gulam. To duk da yake ayar ta sauka a nan, to sai dai al'ibratu li umumin lafzi la li khususi sabab, cewa koyaushe aya idan ta zo, abin da take ake lura da shi a cikinta, abin da take karantarwa yana gamewa, lafazinta ga baki ɗaya da shi za a yi amfani. Cewa waɗanda suke fitinuwar muminai maza da muminai mata, ba sai waɗancan mutanen da suka ƙoƙƙona muminai ba, waɗanda ma suke ƙara ma abinci tsada a cikin watan Ramadan da sauran kayayyakin buƙata, domin muminai maza da mata su fitinu lokacin buɗe baki yayi, lokacin da ya kamata a ciyar da musulmi, lokacin da musulmi zai aji azumin shi, to a wannan lokacin abin da zai samu bakin shi ya buwaye shi, abin da iyalin shi za su samu bakin su ya buwaye su. Wannan ba fitina ba ne? To dukkanin wanda yake irin wannan fitinarwa ga muminai maza wal mu'minati da kuma muminai mata, thumma lam yatubu, sa'an nan ba su tuba ba, to falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Allah madaukakin sarki ya ce to nau'in azaba biyu ya tabbata gare shi. Falahum azabu jahannam, a gobe kiyama suna da azaba wadda take ta jahannama, la haula wala quwwata illa billah. Ya uwa musulmi, da mun san yadda wutar jahannama take, wallahi da mun nisanta ga dukkanin wani aiki wanda yake kusantar da mutum zuwa gare ta. Babu wani bala'i ko babu wani musiba wadda ta kai ga wannan wutar ta jahannama. Mu dubi wannan ranar da muke kallo, tsakaninmu da ita akwai tafiyar kilomita miliyan 148, amma ko mu dubi yadda zafinta yake isuwa zuwa gare mu. Sa'annan wannan rana idan ka kutsa a can cikinta, saboda tsananin fitinar da ke gare ta, yanayin zafinta ya kai 20 million degree Celsius, 20 million degree Celsius yanayin zafin rana. Sa'an nan rana ta yi girman wannan duniyar da muke rayuwa gare ta sau 109. Da za ka mulmula duniya 109 ka game su wuri ɗaya su koma duniya ɗaya, su ne girman rana.
To amma a wannan yinin na kiyama za a ɗauki rana a ci mumuye, a jefa ta cikin wutar jahannama, a ƙona ta. La haula wala quwwata illa billah. Kai, wutar jahannama ba ma ta ƙona rana ba, duk da ita kanta ƙunar junan ƙunar kanta take yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ishtakatin naru ila rabbiha. Wuta ma ta kai ƙara, ta kai kuka zuwa ga ubangijinta, tana cewa: ya rabbi, akala ba'adi ba'adan, ɓangare na fa yana cinye ɓangare. Ita wutar ma kanta ƙunar ɓangare, ɓangaren ta ƙunar ɓangare yake yi saboda fitinarta. To ‘yan kasuwa waɗanda suke jinkirtawa sai Ramadana ya yi, sa'annan su ƙara ma kayayyakin su farashi domin su fititar da muminai, Allah maɗaukakin sarki ya ce a gobe kiyama wallahi suna da azaba ta wutar jahannama. Walahum azabul hariq, kuma a nan duniya suna da azaba ta gobara. Allah maɗaukakin sarki zai riƙa tayar da gobara lokaci bayan lokaci tana ƙona shagunansu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da mun san abin da wutar jahannama take kunshe da shi na bala'i, ƴan uwa musulmi, da mu aikata abin da duk yake kusantar da mu zuwa gare ta ba. Me zai hana mu da mu saukar da farashin kayayyakin mu idan Ramadana ya kama? Wanda wannan babu shakka zai kawo muna kusanci zuwa ga Allah, kuma wannan zai kawo muna alkhairi a cikin dukiyar mu tun nan duniya gabanin aje gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari na wani ɗan kasuwa, wanda wannan ɗan kasuwan a rayuwar shi bai taɓa aikata alkhairi ba, bai taɓa aikata ma wani Allah wani aiki na alkhairi ko misƙala zarratin ba. To kuma gashi ya mutu, Allah maɗaukakin sarki ya tayar da shi, ya ce mishi: shin ka taɓa aikata wani aiki na alkhairi a cikin rayuwarka? Ya ce: ya Allah, ban taɓa aikata wani aiki na alkhairi a cikin rayuwata ba. Allah maɗaukakin sarki ya sake tambaye shi, ce: ka tuna dai, ba mamaki akwai wani aiki na alkhairi da ka aikata wanda ka manta da shi. Yayi tuntuni, yayi tuntuni, ya ce: ya Allah, ban tuna ba. Ya ce: ya Allah, wallahi ban taɓa aikata aikin alkhairi misƙala zarratin ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce: ka ƙara dai tunawa. Can ya tuna haka, sai ce: to ni dai a duniya in na aikata wani alkhairi bai wuce wannan ba. Ni mutum ne ɗan kasuwa wanda ina hulɗa da mutane, hulɗa ta kasuwanci. To ina cikin wannan hulɗan nikan baiwa mutane bashi, domin kasuwanci bai tafiya face tare da bashi ko? Yace: to idan an zo garin biyan bashi, nikan tura yarana in ce ku je ku bincika duk wanda kuka samu yana cikin matsuwa, yana cikin tauyewa ta dukiya, to daga gare ni saƙo ne cewa ku ɗauke mishi ƙafa, kada ku matsar da shi. Haka ma wani daga cikin iri-iren waɗannan waɗanda kuka ga cewa talaucin ya yi nauyi, su ma ku yafe musu dukiyar ma gabaki ɗaya. Ya ce: to ni shi kaɗai ne aikin da na san na taɓa aikatawa na alkhairi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce: to ai wannan aikin da ka aikata sauƙaƙawa ne ga mutane ko? Ka tausaya kuma ka sauƙaƙa. Yake: to na hannu aula bi zalika minka. To ai mu muka fi cancantar mu sauƙaƙa ma bawa bisa gare ka, mu muka fi cancantar mu sauƙaƙa ma bayi bisa gare ka. Don haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ma mala'iku: duka ayyukan shi da ya aikata mummuna ku game su a sheƙe su su zama gari, na gafarta mishi, ku je ku kai shi gidan aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi yana cikin asahhu kutubil musannafa, wato littafin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 2077, Sahihu Muslim hadisi na 1560, Sunan Ibn Majah hadisi na 2420, Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 7569 da hadisi na 16,616. Hadisi ne ingantacce, babu ko shakka, Annabi ya karantar da mu haka. To mu dubi yadda sauƙaƙa ma al'umma yake jawo ma mutum rahamar Allah. Abu Qatada al-Ansari ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wata rana na kasance ina biyar wani mutum bashi. Mutumin nan a duk inda ya ji an ce na kama hanya kaza, sai ya sulale ya ɓoye.
Haka yake ta tsulle-tsulle, yana ɓoye-ɓoye, yana laɓe-laɓe. A haka a hankali a hankali dai aka ɗauki lokaci. Ya ce wata rana sai na zo ƙofar gidan shi, sai ga wani ɗan ƙaramin yaro ya fito. Sai na ce, kai yaro, babanka na ciki? Ya ce eh, yana nan ciki yana cin abinci. Kun san halin yaro, shi bai san abin da ake nema ga uban nashi ba. Don haka ya ce baba fa na can cikin gida na cin abinci. Ya ce to shi kenan. Sai ya daɗa zuruwa bakin ƙofa ya yi sallama. Ya ce assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka. Ya ce ka fito domin ko an bani labari na san kana cikin gidan nan, ka daina min ɓoye-ɓoye. To da ya ji haka ya tabbatar da ya san yana ciki, sai ya fito. Abu da yake na ɗaga kai na dube shi haka, na ce mishi ma yujibuka anni, shin menene yake ɓoyar da kai game da ni? Ba ka tsayawa a duk lokacin da ka ji na kamo hanya sai ka gudu. Faƙala inni mu'sirun, ya ce wallahi ni talaka ne, ina cikin ƙuncin rayuwa, laysa indi shay'un, wallahi babu komai gare ni, talauci ne, duniya ta mini ɗarmin minti, ta tsuke sama sa'an nan ta tsuke ƙasa, babu inda nake samu in wala. Faƙala Allahu innaka mu'sirun. Abu Qatada ya ce ina gama ka da Allah ka faɗa mini gaskiya, ina gama ka da Allah ka faɗa mini gaskiya, shin kai talaka ne wanda ke cikin ƙuncin rayuwa? Yace wallahi ni talaka ne, ina cikin ƙuncin rayuwa, da ina da abin da zan biya ka da na biya ka wallahi. Abu Zarin Abu Qatada na jin haka sai ya fashe da kuka. Ya dube shi ce ko me yake saka kuka? Yace wallahi babu abin da ke sa ni kuka face hadisin da niji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an garibihi, wanda duk ya ɗauke ƙafa ya sassauta ga wanda yake bi bashi an garimihi aw maha anhu, ko kuma ya shafe mishi wannan bashi yake na yafe ma, to kana fi zillil arshi yawmal qiyama, to zai kasance a ƙarƙashin inuwa al'arshi a gobe kiyama. Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na sahih hadisi na 1563. Wanda duk ya bi wani bashi ya ɗauke mai ƙafa ko ma ya yafe mishi wannan bashin, to yinin kiyama akwai tsayuwar da za a yi inda za a kawo rana gwargwadon ainihin mil 1 ga kawunan mutane. Kanun mutane fa suna tafarfasa saboda zafin wannan ranar, kuma rana ce wadda ba a mutuwa. Ana cikin haka zufa fa zai riƙa zuba daga jikin mutane ya jiƙe ƙasa, har ƙasa ta kasance kamar an yi ruwan sama saboda yawan zufa. Zufan zai riƙa ƙaruwa har sai ya kasance mutane suna tsaye cikin ruwan zufa. Wani zufan zai kawo mishi ga gwiwa, wani kuma zai kawo mishi ga cibi, wani zufan zai kawo mishi ga gaba, kai wani ma zufan zai raba bakin shi biyu ya mishi linzami. Mutum yana tsaye cikin zufa, duka jikin shi cikin zufa. Kuma ka dibi wannan zufan fa, zufa ne na zafi wanda aka tafasa da rana, wadda internal temperature nata is 20 million degree Celsius. Sai mu dubi wannan ‘yan uwa musulmi, ko ƙarfe idan temperature wuraren Celsius na rikici, to ma zai zarfi 20 million degree Celsius saboda zafin rana, ga rana tana kusa da kawunan mutane. To a daidai wannan lokacin Allah zai tara waɗanda suke sauƙaƙa ma musulmi, wanda duk da bashi yake bin musulmi, idan ya ga musulmi cikin matsuwa to zai ɗauke mishi ƙafa kuma ya yafe mishi. To Allah zai jaye shi, su kan ba za su shiga cikin wannan ranar ba, za su koma ƙarƙashin inuwar al'arshi wadda ta fi inuwar komai daɗi. Ba su san ma ana yi ba wallahi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake irhamu man fil ardi, ku tausaya ma waɗanda suke bisa doron ƙasa, ku raga musu, yarhamukum man fis sama, shi kuma Allah sai ya raga muku. Idan kun raga ma waɗanda suke a doron ƙasa, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai muku rangwame, zai tausaya muku a gobe kiyama. A wani gurin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara karantar da mu, Mahimmancin sauƙaƙa ma musulmi da rashin tsananta musu. Yace duk wanda ya suturta wani musulmi, ko kuma ya kuranye mishi wani ciwo, ko ya kuranye mishi wani baƙin ciki, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai kuranye mishi baƙin ciki da dokon ciki a gobe kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Shin daga cikin mu akwai wanda ke son Allah ya bar shi cikin baƙin ciki a gobe kiyama? Idan ko baka son Allah ya barka cikin baƙin ciki a gobe kiyama, to ka san ka riƙa sassauta ma musulmi. Annabi ya ce man satara ala muslimin auratan, wanda duk ya suturce mu musulmi al'aurar shi, to Allah Maɗaukakin sarki zai suturta mishi al'aura fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa man yassara ala muslimin, haka ma duk wanda ya sassauta ga musulmi, to yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Allah zai sassauta mishi a rayuwar duniya da kuma lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matsawar bawa ya kasance cikin taimakon dan uwan shi. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan wasu suna ganin cewa ka riƙa tsada da abinci, musulmi na wahala a cikin watan Ramadan, kana yin fito na fito da Allah shine hanya ta samun riba a cikin dukiya. Wallahi wannan ba hanya ce ta riba ba, domin Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale ka. Kaga dukiyar tana ta ƙaruwa, tana ta ƙaruwa. Wa kake tara ma dukiyar? Kaga kana tara dukiyar ne domin 'ya'yanka ko? To daga ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka wani hatsabibin da wanda zai hana maka jin daɗin duniya, wanda daga ƙarshe zai kasancewa sababiyar mutuwarka. Da yawa mukan ji an ce ɗa ya kashe uba ko ɗa ya kashe uwa, wanda wasu lokutan wannan yana da munasaba da aikata irin waɗannan ayyukan waɗanda suke gadar da mummunan ƙarshe. Sai ɗan ya kashe ka, da kai da shi gobe kiyama ku tashi a cikin wutar jahannama kuna la'antar juna, kuna la'anceceniya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda hadisi ya tabbatu a littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asfahani, hadisi na 15,050, yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 2164, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna lillahi qauman, lalle Allah yana da wata al'umma, yahtassuhum bin ni'am, waɗanda yana keɓe su da ni'ima. Sai ka ga ɗan aiki ƙalilan idan sun yi sai dukiya ta kama ta taruwa. Duk abin da suka sa hannu a cikin shi sai su samu dukiya. Duk abin da suka sa hannunsu ciki sai su samu dukiya. To Allah ya ba su wannan dukiyar ne ba don su tara su ji daɗi su yi ta matsar da musulmi ba. A'a, lima na fi'il ibad, Allah ya ba su dukiyar ne domin ta amfani bayi. To dukiyar da ake amfani da ita a ɓoye abinci ko a ƙara mishi tsada domin musulmi su wahala a cikin watan Ramadana, anya wannan dukiyar ana nufin amfanar bayin Allah da ita? Kun ga wannan ba ƙaramin shari ba ne. To shine annabi ya ce wa yuqiruha fihim ma bazaluha, Allah madaukakin sarki zai tabbatar da dukiyar ga hannunsu sai ta samun riba ma dama suka shimfiɗa dukiyar wajen amfanar musulmi.